Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV Channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bakin ƙofar sashen Hajiya Kubura aka tsaya da ni, Fulani ce ke cewa in yi addu'a sosai, nan kuwa na shiga kwararo ta. Har da wadda Umma ta bani ta neman tsari daga dukkan wani abin ƙi da ka iya tasowa, da kuma neman tsari daga sharrin Hajiya Kubura wadda ban san a yadda za ta karɓe ni ba. Ina hangen sashen Ummata a kulle, wani irin ƙwalla ce na ji tana neman zubo mini. Ina son Ummata saboda farin cikina. Za ta iya haƙura da nata, mace mai kawaici da dattako. Saboda ni ce za a aura, hakan ne ya sanya ta barin gidan mijin nata. Duk dan dai wai ta yi mani kara. Haka suka sanya ya Amina tsakiya suna mai takawa a hankali, gefen shi Bilal da Abi ne. Sai ta bayan shi Sadiq da Baffan Jiddo. Komai dai a tsare, ga mabusa ga mawaƙa. Tawagar ango fa ta ƙayatar, amma ta ɓangaren ya Amin shi dai tafe kawai yake. Duk abin da mutane ke yi bai kula su ba, irin kirarin da ake zuba mishi ma duk ba ta wannan yake ba. Bai san dalili ba, ko da ya ganta bai ji komai a ranshi ba, ji yake kamar ya je ya ja ta ya fidda ta. Duk kuwa da wata zuciya tana mai ƙarfafa mishi gwiwa da sanar da shi cewa Swan ce fa Janam ɗinka. Sai da na gama kwararo addu'o'ina ne na shafa a jikina, sannan Mama Fulani ta fara jana a hankali zuwa cikin sashen. Su kuwa Hajiya Sa'a da Hajiya Laila tun shigowarsu gidan suka kwasa suka yi ɓangaren sashen mom ɗin kafin amarya ta ƙaraso. Cikin mamaki suke sauraron abin da Hajiya Kubra ke faɗa musu. Sannan cikin wani tashin hankali take cewa su taimaka su kira mata malam akan a warware aikin nan. Ta ga alama yaron nan zai iya bata kunya fa sosai. Su a cikin jaddadawa suke sake faɗa mata abin da malam ɗin ya ce, sannan suka shiga shaida mata cewa kawai dai abu ɗaya za ta yi shine ta yi ƙoƙarin ganin Al'amin ɗin ya kusanci amaryar tashi, wannan kawai shine. Suna haka ne suka ji guɗa na tashi da kirari ga amarya da Mama Fulani. Hakan ce ke alamta musu cewa sun ƙaraso kenan. Cikin zabura suka shiga ƙara gyara ɗakin, inda Hajiya Kubra tana mai ɗauko turaruka ta sake feffesa ma jikinta haɗi da sake murza hoda. Sannan ta ƙara yawan gwalagwalan da ke hannunta da wuyan nata. Sannan ta koma gefen gado ta zauna, ba don komai ta yi hakan ba kuwa illa domin a zo a tadda ta a Hajiya Kubra da kowa ke magana a kai. Da labarin shaharar tata babu inda bai karaɗe ba a lahirin ƙasar. Duk da ta san cewa su ɗin ba ɓoyayyu ba ne, Ɗanbulan family, domin su Hajiya Laila ɗin sun faɗa mata cewar matar mai martaba sarki ce tafe da kanta za ta kawo mata amarya sannan ta ba ta amanarta. Wasu hadimai ne jakadiya da gudu suka fara taka matakalar benen suna mai kirari ga Mama Fulanin sosai. Inda su Hajiya Sa'a suka buɗe ƙofar ɗakin suna mai fitowa da sauri. Suka tarbi su Mama Fulani da Ammi da suke riƙe da amarya cikin taku a hankali. Ja gaba suka yi musu har zuwa cikin ɗakin Hajiya Kubra da ta sha kayan alatu, sai ɗaukar idanu yake ga wani sanyin ni'ima da ke tashi a ciki. Miƙewa dai tsaye cikin fara'a take faɗin, "Lale lale marhaban da isowarki. Ranki shi daɗe, da fatan kun iso lafiya." Murmushi Ammi da Mama Fulani suka sakar mata. Hajiya Kubra ba baƙuwarsu ba ce a suna, sai dai ba su taɓa katarin haɗuwa da juna ba. Duk kuwa da cewa ayyukan alkhairin da yaron nata ke yi a masarautar tasu. Ga mamaki na, sai ga Hajiya Kubra ma na ƙarasowa inda muke tsaye. Su Mama Fulani na sakin 'yar dariya cikin isa irin ta mulki. Rungume ni ta yi tsam a jikinta tana mai faɗin, "Maraba da zuwa ɗiyata cikin wannan family namu, da fatan za ki ji daɗin zama da mu. Duk kuwa da cewa ke ɗin dama ba baƙuwa ba ce, amma wannan zuwan ya sha bamban da kowanne." A hankali na shiga ƙoƙarin zame jikina, zuciyata kuwa sai bugawa take yi fat fat. Ya Allah ka sanya ba wani makircin ba ne daga wajen surukar tawa. Zamewa ƙasa na ina mai ƙoƙarin gaida ta, ta yi saurin sanya hannu ta ɗago ni tana mai sake rungume ni.
Ta nufi gefen gadon nata da ni. Duk da ta yi akan in zauna gefen gadon na ƙi. Ƙasa na zauna ina mai lanƙwashe ƙafafuna. Su kuwa su Ammi bisa sofar mai cin mutum biyu suka koma suka zauna ana sake gaggaisawa. Inda sauran tawagar 'yan rakiyar amarya suka yi mazauni a falo, wasu kuma a sashen Kaka Zuwaira. Amana ta sosai su Mama Fulani suka ba mom ɗin, inda ga mamaki na ji tana amsawa. Haɗi da ɗaukar musu alƙawura masu yawa akan cewa za su yi alfahari da kasancewarta a cikin family ɗin nasu. Inda ni ma suka ja mini kunne akan in yi biyayya, haka dangin Hajiya Kubran suka dinga zuwa suna rungume ni sosai. Kamar babu wani abu a cikin zuciyarsu. Inda ni kuma na san ba hakan ba ne. Wani salon makirci ne wanda ba Allah. Sa'ammun ba su fahimta ba sai da aka kai ni sashin Kaka Zuwaira, nan fa ta sanya ni gaba da zaulaya. To kuma dai meye, sun ji matuƙar daɗi su Mama Fulani, domin a yanda suka lura shi ne daga dangin mom ɗin har na dad babu wanda ba su yi maraba da ni ba. Daga ƙarshe ne aka mani rakiya zuwa sashin nawa. Nan ma sai da suka sanya na tsaya na yi addu'o'i sosai kafin aka shigar da ni, tare da rakiyar mutane da yawa kuma daga dangin su Hajiya Kubra da kuma na Alhaji Mustapha ɗin, sai dangin Umma da aka taho da su daga masarauta, har da su Ammi wadda har yanzu cikin zuciyarta tana mai jin ba daɗi, kasancewar ba su same ni ɗin ba. Sun kuma yi mana faɗa inda aka masu rakiya daga sashin nawa zuwa sashin baƙi da duk an buɗe musu, wanda babu abin da babu cikin shi shi ma. Nan fa aka shiga kai musu kayan abinci da kayan tarba cikin girma, wanda duk a ranar Hajiya Kubra ta tanaje su, bayan ta samu tabbacin matsayin nawa a yanzu. Hafsat ma da ƙyar ta shigo tana mai sakin guɗa ita da Afnan, inda suke ta faɗin yau alƙawari ya cika, an yi aure tsakanin Gimbiya Suhan da Yarima Al'amin ɗan Bilal. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Matar babban yaya. Ni dai sake sinne kaina ne ƙasa ina mai sakin murmushin dole, ko ba komai ban san irin farin cikin da nake ciki ba. Yau kasancewa ta mata ga yariman matasan da kusan kowace budurwa ke burin samun shi. Afnan ɗin ce mai kuma cewa mai kwalliyar dinner tana a side tana jiran lokaci ya yi. Wannan ni ita ce gudunmawata, har kayan da za ku sanya ke da yaya ni ce nan na tanadar muku. Ku kasance cikin farin ciki. Su ko su Amin daga wajen kai tsaye wajen reception suka wuce, inda Sadiq ne da babban Jidda suka haɗa musu a matsayin gudunmawa. Domin su baya Amin ɗin ya ƙi amsa tintini, yana mai cewa ya ɗauke ma kowa. Jakadiya ce ta nemo iso shiga ɗakin Hajiya Kubran tana mai sanar mata kiran da uwar gijiyar ta take mata, wato Mama Fulani. Bata ɓata lokaci ba inda ta samu rakiyar aminan nata da wasu daga cikin ƙannenta ɗin. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke a gaban kowa, inda sai da hankalin kowa ya koma kanta. Sanar mata da aka yi cewa yau ba wanda zai kwana ɗakin amarya. Ango ne zai shiga ɗakin amarya domin suna son tafiya da ƙyallen budurci na amarya a gobe zuwa fadar masarauta. Wannan shi ne dalilin ƙarewar aikin da malam ya yi, abin da Hajiya Kubra ke nanatawa kenan a cikin zuciyarta. Inda a zahiri ta saki dariya mai cike da kunya, wai a matsayinta na surika take faɗin cewa kai, ai da ba sai kun kira ni ba, duk yanda kuka shirya ai yayi. Ta kuwa rasa ta inda za ta fara tunkararsa da maganar, gashi maraice ya yi, jama'a sai ƙara hauhawar shiga gidan biki suke yi. Ko'ina gidan a cike yake duk kuwa da irin girman da gidan ke da shi. Bayan ta koma sashinta ne sai ta faɗa toilet tare da latsa namba ɗin Al'amin ɗin, har ta katse bai ɗaga ba, sai ta canza akalar kiran ga Bilal. Bayan ya ɗaga ne sai kuma ta shiga tambayar shi abokin nashi cikin hikima. Jikinta har ɓari yake yi, ba za ta taɓa sake da wannan damar ba idan har komai ya zama normal. Ta tabbata za ta yi ma ƙawayenta zarrar ta fintinkau. A ce son ɗin nata ne yake auren 'yar gidan babban masarauta irin wannan. Shaida mata yadda cewa sun gama, ga su ma a guest house suna cin tea. Da sun gama kuma za su fara shirin dinner ɗin. Zai aiko Abi da guest pass ma guda 50, danginta 25, haka dangin Alhaji Mustapha ma guda 25. Sai ƙawayen amarya guda 10 da na dangin amarya guda 20. Duka ya kama mutane 80 kenan, saboda abin a tsare yake, ba sa so mutane su wuce 150. Saboda komai iyakar na hakan aka tanada.
Ba abin da take son ji ba kenan, amsa mishi ta yi ba tare ma da ta fahimci me yake faɗa ba. "Ina abokinka?" Tambayar da ta jefa mishi kenan. "Mom, yana lafiya, ga shi a ɗaki yana hutawa, sai dai fa har yanzu ba lafiya sosai mom. Ki yi mishi addu'a saboda ya kafe ma akan cewa ba zai je dinner ɗin nan ba ma." Ai ko sai gabanta ya shiga faɗuwa. "Bilal, please ka kai mishi wayar. Ni tawa ya ƙi ɗagawa. Ka ga mutanen nan manyan mutane ne su ma. Ba na so ya zo ya ba mu kunya fa." Ta faɗa cikin rawan murya tana mai ƙaro ƙarfin AC ɗin da ke cikin toilet ɗin. Kamar ba wurin kashi ba, ko da yake na ga ai har a kicin ma akwai ta. Tunda ba su da aiki sai na shan AC kullum. Bai yi musu ba ya miƙe yana mai ajiye spoon nashi ya nufi ɗakin. Tadda shi ya fito daga wani wankan, bai san me ke damun abokin nashi ba da yake ta faman wanka yau. Daga shi sai tawul ɗaure a ƙugun shi, farar fatar shi ta sake bayyana asalin kwantaccen gashin da yake lulluɓe da fatar tashi. "Mom," Bilal ya faɗa yana mai miƙa mishi wayar. Bai yi musu ba ya amsa don dama dai yana wanka ne lokacin da wayar tata ta shigar mishi. "Hello, son, ya kake? Kana dai lafiya ko? Ya gajiya?" "Lafiya ta lau mom," ya bata amsa a gajarce. Lokacin da yake bin Bilal ɗin da kallo da ya juya ya fice daga ɗakin domin komawa wajen abokan nasu. "Yawwa son, please idan kana da time ka zo, ina neman ka kafin dare ya yi." "Mom, kin san fa gidan nan cike yake da mata." Ya taro ta. "Na sani son, please ka shigo ko ta ƙofar baya ne, akwai magana mai mahimmanci da nake son mu yi da kai. Mu haɗu a lambu, idan ka taho ka kirawo ni." "Okay, sai na zo," kawai ya iya ce mata. Yana mai datse kiran ya faɗa saman gadon a rigingine. Shi yau ji yake duk duniya ta mashi zafi, duk irin tunanin da yake wajen ganin ya zaƙulo dalilin damuwar ya kasa. Yana haka ne Bilal ɗin ya sake shigowa. Yana mai faɗin, "Friend, guys ɗin nan fa za su je su shirya, ya kamata kai ma ka yi maza ka gama abin da za ka yi saboda a fara shirye-shirye wajen dinner ɗin nan fa. Ka sani domin dole ne za ka je dinner ɗin nan saboda ita ce kawai abin da ka amsa a matsayin gudunmawata a bikin nan. So kaga dole ne ka je in dai ba so kake in jawo shi ba. Na kira Ahmad ma akan cewa su shirya, ga guest pass can ma na Bil. Ga guest pass can ma ya na bayar a kai ma mom." Da kallo yake bin Bilal ɗin, yau Bilal ya takura ma rayuwar shi iya matuƙa. Ji yake kamar ya yada shi ya huta. Ajiyar zuciya ya saki yana mai miƙewa ya shiga zura jallabiya. "Bari in je wajen mom, tana kira na." "Okay, to sai ka dawo. Amma a haka za ka ratsa mutane da jallabiya a jikinka kamar ba ango ba. Ko so kake sai kowa ya fahimci halin da kake ciki?" Bai ko kalle shi ba ya sanya hannu yana mai ɗaukar robar ruwan da ke saman wani ɗan ƙaramin firij ya shiga kwankwaɗa, ko kwaf bai tsaya zubawa ba. Yana gama shanye ruwan ya wurgi da bottle ɗin cikin set ɗin dustbin ɗin yana mai zarar key ɗin motar shi zuwa hanyar ficewa. Nan ya ajiyar zuciya Bilal ya saki, ko ba komai ya ji daɗin shan ruwan da ya yi. Malamin su mai masa karatu bayan magariba shi ya je ma da matsalar da ke faruwa da Al'amin ɗin. Bai dai shaida mishi komai ba, duk kuwa da shi malamin ya gane aikin sihiri na tasiri a jikin Muhammadu. Da yake haka suke faɗa mishi. Ruwa ya buƙata da Bilal ɗin ya kawo, inda ya koma mota ya ɗauko gorar Swan ‘yar madaidaiciya. Addu'a sosai a cikin ruwan yana mai tofawa, sai da ya gama ya maida ma Bilal da ruwan. Yana mai cewa duk yadda za a yi ka yi ƙoƙarin ganin Muhammadin ya sha wannan ruwan. Zuciyar shi za ta yi matuƙar sanyi. Ƙuncin da yake ciki zai yaye insha Allahu, ko ba komai ba zai taɓa bayyana wani abu ba cikin jama'a da sunan zai dagula hidimar bikin. Haka ya yi ma malam ɗin godiya inda ya kawo wani abu ya bashi, sai dai malam fir ya ƙi amsa, ya ce ai aikin Allah ne ya yi ba wai na kuɗi ba, kuma babu abin da ba zai iya yi ma Muhammadu ba saboda irin taimakon shi ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Haka ya dawo da ruwan a hannu yana ta ɓoyewa. Ya ɗauka Al'amin zai tsaya cin snack ɗin da lemon da suka sha, to da a nan ne zai ƙoƙarin ba shi ruwan ya sha ba tare da ya sani ba. Ganin bai tsaya ba ne ya sanya ya ɗaura su bisa firij, ya yi mamaki da Al'amin ɗin ya sha shi. Duk kuwa da kasancewar su babu sanyi kuma robar a buɗe take, wanda a al'adar shi baya shan ruwan da wani ya buɗe. To sai dai ganin hakan ne ya sanya shi gane har yanzu zuciyar abokin nashi na cike da ƙunci. Ko ma dai menene, yana fatan a ce shan wannan ruwan addu'ar ya kawo mishi maslaha. Abokin nashi Al'amin ya cancanci ko ma menene daga gare shi, tunda shi ya fi kowa sani har yanzu da bazar shi yake rawa. Shi yasa lokacin da soyayyar Swan ta fara bijiro mishi, ya yi ƙoƙarin yaƙar abin saboda ba zai taɓa iya cin amanar abokantakarsu ba.
Wadda tun ba su kai ga mallakar hankalin kansu ba suke yin ta. Hajiya Laila, wallahi ba zan iya misalta yadda nake ji ba yanzu a cikin zuciyata. Ban san dai dalilin da ya sa nake matuƙar jin nauyin yaron nan ba, kuma shi ne ya haife ni, ba ni ce na haife shi ba. Na rasa ta ina zan fara sanar da shi wannan al'amarin, saboda ba hurumina ba ne, ni kuma ba zan iya zuwa in tunkari Hajiya Zainab ba, ko yayyen mahaifin nashi, su da kuma dangina gabaki ɗayansu shakkar shi suke ji. Shi ne dalilin da ya sa na kirawo ku nan kafin ya zo ku bani shawara. Hajiya Kubran ta faɗa cike da wani irin yanayi da za ka kasa fassara shi. Da gani dai nadama ta yi. Ta yi mata ɗaurin huhun goro. Hajiya Laila ce da take zaune kusa da Hajiya Kubran ta nisa, sannan ta shiga cewa ni fa dama Allah ya gani ba da son raina aka yi wannan aika-aikar ba. Ina ganin tun da yaron nan ya nace da sai ki bashi. Wannan aure fa da gani ba mu san abin da Allah ya yi ba a kan shi. Kina gani fa wancan aikin da malam ya yi a kansu ita Ummar Suhan ɗin a kan su bar gidan. Aikin nan ya yi kyau kuma mun ga sakamako, amma da suka tashi dawowa sai suka dawo da ƙarfinsu. Baki bari yaron naki ya auri yarinyar ba, sai gashi mijin naki ya auri uwar. Ko a nan ya isa mu gane ishara ce ta Allah. Hajiya Sa'a ma da take gefe, ma'ana dai sun sanya Hajiya Kubra a tsakiya, kowacce cikin maɗaukakin gayu, cikin ɗanyen les da gwalagwalai. Ita ma nisawa ta ta amshi zancen da cewa ni ma tuni na daɗe ina wannan nazarin. Kamata ya yi mu ƙyale su tunda suna son juna, amma Hajiya Laila ke ce kika matsa akan lallai a yi aikin da yaron nan zai ji ya tsani yarinyar nan. Kina gani jiya fa kamar yanzu yaran nan suna cikin nishaɗi. Amma wayewar gari aka ɗaura aure muka gane kan yaran, muka rasa gane kan yaron nan, gashi ya ɗaga miki hankali, ke ma duk kin ruɗe. Mai kyakkyawar fahimta dole ya gane ba kya cikin nutsuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.